Musulmi da kafiri kowa Allah na bashi inda ya duniya ce. Sai ya gungumin kafiri bai son Allah, Allah bai son sa, amma an ɗauko mulki an bashi. Ko an ɗebi dukiya cigimi cigimi bai ma san iyakarta ba an bashi. Muna tare duk dai wata alfarma ta duniya sai a game musu. Ba ga Trump can ba, sarkin mahaukata. Trump yake shin ko Durom? Durom za mu mai sai ko? Durom. Ga Durom can. Ka diba katon kafiri irin Durom. Eh? Amma yau yanzu abinda suke cewa duk duniya Trump shi an number one citizen. Shugaban ƙasar America ya fi kowa duniya, don America ta fi kowa ina. Amma gare su. Mu in mun ka tahi lissahi ko cikin biliyan nawa akwai duniya, mutum biliyan nawa. To mu ko na biliyan 10 ba mu sa Trump. Ga dare don bai da wata kima mu a wurinmu. Kaji. Gara kare ma da Trump. Koko kare bai hishi ba. To Allah ya shirye da mu. To amma kaga yanzu ga mulki na an ɗauko an bashi yana wa yanzu duniya annan yana yanzu bai ma tsaya kasarsa ba. Duk ƙasar da ya ga dama yana shiga. Daga renin fada ake yi tsakanin Iran da Isra'ila, kawai sai ya zuba bama-bamai cikin Iran don yana ɗan iska. Don ya nuna cewa shi ɗan iska ne, sai maimakon matsayinsa na babba tun da ya ce shi babba ne, babba in yara na faɗa ba shiga yake tsakani ba, to sai ya shiga ma waɗancan ‘yan iska ‘yan uwansa. To ina magana girma take? Kaga babu girma, girma ne ya faɗi mu gare mu. Don haka bai da wata kima. To wannan shigantaka ce yake so ya zo Najeriya, kada ya fasa. Kada ya fasa. Ni na hisun ma ya zo ya kashe mutane saboda an yi yawa Najeriya. Saboda mutum miliyan 200 fa, wallahi mun yi yawa. Ya taho ya kashe rabi, rabi su zauna lafiya. Ko ba ya kata annan ba? Don ku haɗa mai mummun ƙagara ma bai taho ba. Ya yi niyya ya taho. Kuma in ya taho in bai san wa'in zai kashewa ba ya biɗe mu mun lissafa mai waɗanda ya kamata a kashe. Ko ba ya kata annan ba, akwai waɗanda kowa ya san wa'annan sun cancanci kisa. Rayuwarsu ba ta da wani amfani ko gare su balle ga al'umma. To da waɗannan bibbarsu. A gani don haka yayi niyya Trump in niyya ka taho. ‘Yan uwa ne ke gayyata ta Kiristoci, shi yasa kan ga yanzu ga wasan kwaikwayo na ana yi a tana a kama tunda an ce ana wa Kiristocin arewa, arewacin Najeriya ana yi musu kashin kiyashi ko genocide. To an musanta, ita gwamnati ta musanta, to yanzu suka yi a tabbatar. Kaga jiya an tafi Niger wata makaranta ta Kiristoci an saci ɗalibai da mallaman makarantar. Ko? To, amma kuma gwamnan Niger ya yi abin ga, saboda gwamnan Niger ya ba da umarnin a rufe makarantun ne, kuma duk an rufe, yaya an ka ita wannan ta buɗe an ka saci ɗalibai. Kaga ya nuna shiri ne, shiri ne kawai don tura ya taho, su wallahi mun hisu kagara ma bai taho ba. Ya taho ɗin duk wanda zai kashe ya kashe, akwai mai mutuwa kwanansa ba su cika ba. Wallahi ba ta ko uban Trump ya taho bai iya kashe mu sai kwanakin sun cika. Ko waɗa mai ko uba ne ya taho Najeriya bai iya kashe mu sai kwanuka mu sun cika. Sannan kulle-kulle guda nawa an kawa Najeriya Allah na tsallakar da mu. Tun yau shekara sama da shekara 70 an ka shirya ma Najeriya da za ta watsewa. Har yanzu ba ta wace ba, kuma insha Allah ba za ta wace sababiyar Trump ba. Trump ɗin me? Trump ɗin banza wanda Afghanistan na kora shekarar America 20 Afghanistan amma suna kwashi kayan su kunyaci sun hakoma. Ba haka yan sun fito Najeriya haka za mu yi musu. Mu ba ma yaƙi za mu yi, da addu'a za mu ci su. Addu'a za mu yi duk wanda ya taho Najeriya Allah ya ba da sa a kashe shi. Kaji kun mu bi dankuna da bindudduka da kibiya. Da kibiya da bindigogi, wanda aka halbewa da bindiga mu halbe, wanda aka halbewa da kibiya mu halbe, wanda aka saba mashi duk dai haka su kashe mu kashe, haka za a yi ai fire for fire ce za a yi. In yana ganin wasu taho nan su kashe mutane, ai ba buɗe baki za mu yi mu ƙyale su ba, su kashe mu kashe. Haka wanda duk kwana ne da ƙare da cikin mu da cikin su zai mutu, har shi Trump ɗin. Kaji to Allah ya shiryar da mu.
Da kar ku ji tsoro wai an ce America za ta kawo sojoji, sun daɗe ba su taho ba. Mu ba sojoji ko aljannu muna gudun su Najeriya, balle sojojin America mata. To Allah ya shirya da mu. Zaga shine yanzu da 'yan siyasa sannan da makiya gwamnatin, kamar kiristoci da ke cewa an yi musulun musulun, yana cikin abin da ya tsone musu ido a ko? Musulun musulun. Ni da kun san ba da goyon bayan musulun musulun. Ni ba advocate nake na musulun musulun ba, ni ba taɓa shiga rayuwata ba. Amma dai su makiya gwamnati yana cikin ƙiyayyarsu. Don me aka musulun musulun ba a yi musulun kiristiyan ba? Haka wannan tsakaninku da 'yan siyasa can miro mu musuluncin nasu ma rabi da rabi mun ka ɗauke shi, balle ba ɗauke su musulmin ƙwarai ba. Balle mu tsaya faɗa saboda su. Su kuma wasu akan harka addini. Kan harka addini, a su masu musulun musulun, masu ƙiyayen musulun su ne akan addini ko su kuwa su akan siyasa. Zamanin Jonathan ba haka an kai ba. Ai wasu ba ma ban mai da ke tashi ana can 'yan boko ba 'yan Boko Haram na ba, 'yan siyasa ne ke tadda su don dai Jonathan ya yi samaki a ce ana kashin mutane zamanin don a canza shi. An ka canza shi sai an ka dawo fara da bismillah an ka ce ga shi da wanda ya biyo baya ne. To shine yanzu irin su ɗan tsuntsu da sauran masu kama da su suna nan komi yanzu ba kashe mutane komi suna iya yi saboda dai gwamnatin ga a ce ba ta ƙwarai ba ce. Don Allah Tinubu bai ɗan tsuntsu ba. Ƙara Tinubu da ɗan tsuntsu ni dai garan. Gare da gara Tinubu da ɗan tsuntsu, gara Tinubu ya shekara 100 da ɗan tsuntsu ya ita. Kuma in Allah ya so ɗan tsuntsu kan ya riga ya ɓalakuce, mun yi mai addu'a kuma ta kama shi. Bai sake albarka, ko haɗa mai bai sake albarka. Duk ko inda ya ka shiga ya bai shiga ba, bai sake albarka insha Allah ta'ala. Munafikin Allah. Ka zo Fir'auna, Tinubu ya fir'aunancin ɗan tsuntsu yayi. Malaman makaranta akwai mai shekara sama da 20 yana karantarsuwa. Rana guda yasa an hakore su, kuma har yau ku zo ku tambaye su an biya su kuɗin shekarun da sun kai da gwamnati ce a biya su, ya ƙi biya. Eh? Kasuwa yaka zuwa ɗaya ce a roshe su tashi, in an ka roshe ya saka fulawa. Shi na mara ƙima, wai shi da yadda yanzu son mutane yake yi. Eh? An ka taho ga corona dama yaran Yahudu na, shi kenan an ka zo, ku tambayi ɗan tsuntsu ga corona masallaci ne yasa an ka roshe. Akwai masallacin da ba ma sallah an kai ba, kiran sallah ɗaya an ka yasa an ka roshe masallacin. To wanga shi ka to ya ce kawa Allah ka bari su kashe mu, in dai kai za ka taimako mu, babu sun taimako ka bari su kashe mu. Ba ɗan tsuntsu bolla ɗan ciliko. Ta mu tafi. Kaji ni aure na da Tinubu ɗan tsuntsu duk ta su guda, amma dai in an ka ce in zaɓi guda Tinubu nika zaɓi bisa ga ɗan tsuntsu. Don ni ina da yaƙinin Tinubu ya fi ɗan tsuntsu imani. To Allah ya shirya da mu. To mutum su ne wai yanzu suka dawo wai suka gwamnati suke yi. To da kai yi mi wani irin fir'aunanci abba kai ba lokacin da kana gwamna. Kadiba daidai da Akwa Ibom da Cross River da ba abba musulmi ba 100%. Ba a tsananta ma mutane ba corona irin tsananta da yawa mutanen jiha ta yi. Ku te ku tambayi mutanen jiha wata nawa ya hana musu sallah. Wata nawa sun kai ba su sallah. Sai cikin ɗaki. Kaji. Shi yasa da so sannan inda ana tunan a yau transfer a mai sai Sakkwato. Mu zo mu yi sallah gaban ido ne kun babu abin da zai iya yi. Ci sanni ci ni mamakin mutanen Kaduna duka wallahi. Ga dan ga mutum dan firi a daɗe dibi ne a kwada mai mari sai ya faɗi. Ga ko dan tsuntsuna wa hanshe ku gaban za. Ga mutum nan kamar haihuwar rani, kamar ma dan ruwa, idan irin yan aljannu na yan ruwa. To mu tafi. Mu tafi ga karatu. To ina yake? Ina mun ka aje? Wa inna Allaha azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwa yautin duniya yana ba da duniya man yuhibbu ga wanda yake so wa man la yuhibbu da wanda baya so. Da musulmi da kafiri, su wane ne Allah ke so? Musulmi masu imani. Su wane ne Allah baya so?
Kafirai waɗanda kafirce mai. To Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya. Musulmi da kafiri duk mashi'a ce tashi. Duniya Allah na iya ba kowa. Wala yu'ti dina, amma Allah bai bayar da addini illa man ahabba, sai ga wanda yake so. Allahu akbar. Don haka in kaga Allah ya daidaitar da kai ga addini, addinin musulunci, to ka gode ma Allah, alamar Allah na son hake nan. Tsaya ka yi addini nan da gaske. Faman adahu ad-din, don haka duk wanda Allah ya bashi addini faqad ahabba, waqiq Allah ya so shi. Allah mun gode ma da kai mu musulmi cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ko musulmi ahli sunna. Inda Allah na so da yanzu kana can kana rataye da hoton shehi ga gabanka, kana ganin ba Allah ya halicce ka ba, shehi ya halicce ka. Ba Allah ke kare ka ba, shehi ka kare ka ba. Ba Allah ke arzita ba, shehi wannan da kasa laya ta gaba gare ka shi ka kare. Amma yanzu mun rubu mu babu wani iya kan da shi ya faɗa mana karatu in yana ba iya ya koma gefe. Amma kowa bai shiga tsakaninmu da Ubangiji. Kaji. To shine ya ce faman ina yake? Faman atahu ad-din, duk wanda Allah ya bashi addini faqad ahabba, waqiqa Allah ya so shi. Allah ka tabbatar da mu akan wannan addini da ka yi mu akai ne. Wallazi nafsi bi yadi, hadisin ya ci gaba da cewa ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, la yuslimu abdun, bawa ba zai zan musulmi na haƙiƙani ba hatta yuslima qalbu, sai zuciyarsa ta musulunta wa lisanu da harshensa. Kenan ba zai zan mutumin kirki ba sai zuciyarsa da harshen sun kyautata. Dama biyun nan su ne mutum, da zuciya da harshe su ne mutum. Sauran gangan jiki wannan duk 'yan rakiya ne, 'yan rakiya ne kawai. Amma mutum abu biyu an mutum, zuciya da harshe. Kamar yadda wani malami ke cewa, ya ce lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wallam yabqa illa qimatul jismi wad dami. Lisanul fata, harshe na mutum, nisfun shine rabin jikinsa, wa nisfun fu'aduhu, zuciyarsa ita ce rabi. Shikenan harshe shine rabin ka, zuciya.